Mutane su gane wannan da kyau. Mu ba 'yan Izala ba ne, mu ba 'yan Tijjaniya ba ne, mu ba 'yan Qadiriyya ba ne, mu ba 'yan Taimiyya ba ne ba, mu ba 'yan Wahabiyya ba ne. Mu musulmai ne, ahlus sunna, masu bin tafarkin Annabi. Intaha. Daga wannan ba ƙari. Ka kira mu da 'yan Izala, ba za mu karɓa ba. Ka kira mu da 'yan Tijjaniya, ba za mu ɗauka ba. Ka kira mu da 'yan Ƙadiriya, ba ma buƙata. Ka kira mu da 'yan Wahabiyya, ba ma buƙata. Ka kira mu da 'yan Taimiyya, ba ma buƙata. Mu musulmai ne, ahlus sunna, yakfina zalik. Ina ba ta an gane. Mahmud Gumi ba ƙungiya ba ne. Mahmud Sheikh Abubakar Mahmud Gumi malami ne, shi ba ƙungiya ba ne. Ya karantar ya wuce, tilka ummatun ne karhalat. Inda yana daidai Allah ya karɓa, inda ya kuskure Allah ya yafe masa. Amma ba za ka ce mana mu ƴan gumiya ba ne ba, a'a. Sheikh Jafar ya karantar ya wuce, Allah ya masa rahama. Ba za ka kira mu yau ka ce mana mu ƴan Ja'fariya ba ne mu karɓa, ko da wasa. Mu musulmai ne kawai, ahlus sunna. Tun kafin Sheikh Jafar akwai musulunci, akwai sunna. Intaha. Yau ba za ka kira mu ka ce mana mu ƴan Albaniya ba ne, Zariya ba, ba za mu karɓa ba. Mu musulmai ne, ahlus sunna, yakfina zalik. Ba za ka kira mu ka ce mana mu ƴan Idrisiya ba ne, mu ba ƴan Idrisiya ba ne ba. Ƴan Dutsen Tanshawiya, mu ba ƴan Tanshawiya ba ne. A'a, mu ahlus sunna ne, musulmai. Intaha. Duk wannan tarkacen ku cire shi a cikin musulunci. Musulunci ba ruwansa da wani maganan Izala, ba ruwansa da wani maganan ɗariƙa, ba ruwansa da wani maganan Idrisiya, ba ruwansa da wani maganan Ja'fariya, ba ruwansa da wani maganan Qadiriyya. Musulmai ne mu, ahlus sunna. Intaha. Idan musulmai ba a wayar musu da kai a sunna, masu bin maganan Annabi da sahabbansa. Intaha. Ina fata an gane wannan. Saboda haka wannan sara ta jahiliya da mutane suka samo shi, mutum zai ce shi musulmi ne, ce shi dan Izala, wai yana alfahari da Izala. Kai alfahari da musulunci, ba alfahari da Izala. Kai alfahari da musulunci ka mutu ka je aljanna, ba alfahari da Izala. Kai alfahari da musulunci ka mutu ka je aljanna. Kai alfahari da sunna ka mutu ka je aljanna. Idan kai na in ka mutu kana alfahari da Izala, da ka je ka faɗa gaban Allah a ina ka samo ta. Za ka yi alfahari, da ka je ka yi bayani gaban Allah. In ka mutu kana alfahari da Tijjaniya, za ka je ka samo ta. A ina ka samo Tijjaniya, waye ce ka yi? Za ka faɗa. In ka mutu kana alfahari da Ƙadiriya, za ka nemo a ina Allah ya ce ka je ka yi Ƙadiriya, a ina Annabi ya ce ka je ka yi, za ka nemo. Amma Annabi ya ce fa alaikum bi sunnati. Saboda haka ahli sunna, kaga irin wannan kuskuren kan, kaga irin wannan kuskuren kan da wannan mummunan taurin kai din da bakar akida da bata da amfani. Ka san ita ta haifar da damuwa a shekarun baya lokacin da rikici ta barke a ina, a Jos. Aka gaya maka kai baka da 'yan sanda, baka da soja, 'yan agajinka kuma ba su da waranti na karɓar na riƙe bindiga, ballantana su ba da kariya wa al'umma. Ko haƙura, an ce za a yi tashin tashina akan maganar sallan Idi. Ka rantse da Allah da taurin kanka kace wai sai an taɓa musulunci, wai za a taɓa musulunci ne ba je aka yi ba. Aka je, mutum nawa aka kashe? Mutum nawa sanadinka? Yanzu sanadinka da irin son zuciyarka, mutum nawa suke cikin kangi yanzu? An zo fa a ƙasar nan saboda rainin hankali da kake mana da sunan musulunci da kuma ɓata wa musuluncin suna. Mutane ake kashewa a Kebbi State, mutane suna barin garuruwansu a Sokoto suna tafiya. Ka kama hanya ka tafi a jirgi, ka je ka tukurcin da zaka mana shine ka dawo ka zo ka ce kai baka ga rashin tsaro ba da kaje. Kuma wai da sunan musulunci kake wannan. Musulunci ne ya ce idan ka ga gaskiya ka ɓoye shi. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa, wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba. Haka Qur'ani ya faɗa. Adalci ne cewa muslim muslim ba ta ya kamata kawai, ba ta yin ya kamata. Duk gwamnatocin da aka yi a baya, gwamnatin Umawiyya, gwamnatin Abbasiyya da suka zo suka yi, musulmai ne suke jagorancin, musulmai ne suke jagoranci, amma sun yi zalunci cewa ake azzalumai ne su. Imamu Abu Hanifa da yake da fahimtar za a iya yakar gwamnatin da take azzaluma ce, shi da kansa lokacin da yake magana yana magana akan gwamnatin kafirci ne.
Gwamnatin musulunci ne? Gwamnatin musulunci ne? Ha, wallahi wannan abun da kake kallo, wannan abun matsala ne wa musulunci ba ƙarami ba. Wai kuma wai a ce abun baƙin ciki shine wai wakili ne cikin wakilan musulunci, shugaban ƙungiya, wai shine ke fitowa ke faɗin wannan magana. Saboda haka ya baba, ka ji tsoron Allah.